Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmi na faɗin duniya baki ɗaya, ina mana barka da wannan wata mai alkhairi da albarka, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙare mu da lafiya. Wannan ibada da muke ciki Allah ya sa karɓaɓɓiya ce, kuma Allah ya sa muna cikin waɗanda ake wa za a wa rahama, za a ‘yantar, za a ji ƙai a cikin wannan wata mai alkhairi da albarka. Allah ya ba mu sa'a da nasara. To insha Allahu rabbi, yau ma muna ɗauke da wani sirri insha Allah, kamar yadda muke son mu ringa ɗaukar su hadimai na surori da kuma waɗanda suka dace insha Allah na cikin wannan wata, za a ringa kawo su wanda ana yin shi a wannan wata ko ba ma a wannan wata ba. Duka dai ruhanai ne ko in ce mala'iku insha Allah. To kar dai a manta da liking da subscribing da sharing wa ‘yan uwa da abokanan arziki masoya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba da iko. To insha Allahu rabbi, yau muna ɗauke ne da sirrin hadimi na Suratul Kausar wanda aka fi sani, malamai suka fi sani da Malam Abdulkarim insha Allahu rabbi. To ‘yan uwa dai mu sani cewa hadimai dai masu tsarki ne, domin in aka ce ruhani mala'ika ake nufi. To insha Allah hadimai masu tsarki ne kuma suna son abu mai tsarki. Idan mutum yana son ya shiga aikin hadimi, to ana son ya kasance mai tsarki, mai kalami mai daɗi, ambaton Allah ya fi yawa a cikin al'amuransa, a harshensa, kuma a aikace yana yin abin Allah insha Allah. So da yawa mutane da yawa za su ga wasu in sun yi aiki kamar baya tashi, wani ma har ya ɗebe ƙauna da cewa shi in yayi aikin ruhani baya zuwa ko kuma bai dace da ruhani ba. A'a, ka ƙara gyara kanka da Allah subhanahu wa ta'ala, sai ka ga al'amuran sun yi daidai insha Allahu rabbi. To a cikin ruhohi dai na manyan mala'iku na masu hidima, ruhanai kenan, to insha Allahu rabbi akwai ɗaya daga ciki wanda yake ƙaunar Suratul Kausar har ya kasance ma hadimin Suratul Kausar. Shi yasa duk wanda zai ringa karanta Suratul Kausar a bisa wannan siga, to da yardar Allah da amincewarsa, shi kam wannan hadimi zai yi ma abin da kake buƙata, domin yana aiki kowanne kala na alkhairi, na alkhairi, na alkhairi insha Allah da taimako. To insha Allahu rabbi, mu sani cewa a wannan wata da muke ciki da yawa da yawa musulmai suna rage ɓarna, suna rage ababe marasa kyau. Shi yasa na ga ya dace a kawo wannan sirrin a wannan wata. Domin ko ba a watan Ramadana ba ne, su irin waɗannan ruhanai in za ka yi aikinsu, bayan ka nemi izini, ka ɗau izini, an sahale, an yarda, an amince, to sai ka ɗauki wasu dokoki. Dokoki na farko irin nashi, mutum zai kasance mai tsarki, ya tsarkake zuciyarsa, ya tsarkake gurin zamansa, ya tsarkake tufafinsa, ya tsarkake abincinsa da abin shansa. Sannan kuma ya kasance zai yi aikin ne tsakanin shi da Allah, kuma akan ya miƙa komansa ga Allah, Allah ne zai yi masa. To shi ne wannan hadimi zai iya saduwa da shi insha Allahu har ya samu biyan buƙata. To shi dai wannan hadimi na Suratul Kausar, mafi yawa ga waɗanda suka yi aikinsa suna ganin shi yakan iya zuwa misali a malaminka ko mahaifinka ko ma mahaifiyarka ko wani naka ko wani babban malami, ko ya zo ma a siffar wani balarabe, musamman ya fi zuwa a haka, amma asalin siffar shi ya fi kama da raƙumi, ya fi kama da raƙumi. Shi yasa za a ga na sa wannan hoton haka insha Allah. To saboda shi dai hadimi ne mai tsarki, Kuma mai son mai tsarki, kuma hadimi ne wanda ake ƙulla mu'amala ta abubuwa da yawa, musamman idan kana yawan karanta wannan sura. Ana karanta Suratul Kausar ƙafa 1000 ne a kowace sallah. A'a, dakata, kar kai tunanin ta yi yawa, ba yawa ta yi ba insha Allah. Duk 100 a Suratul Kausar, musamman a cikin wannan wata, idan dai mutum ba wani abu ne da shi ba ko kuma ba rayuwa ta yi tsanani ba, dole sai ya fita ya je ya nemo sannan zai samu abin buɗe baki, to ina ga in ya zauna ai zai iya insha Allah. Daga sallolin farilla guda biyar, to duk sallah in ka zauna za ka karanta Suratul Kausar ƙafa 100. Idan ka karanta ƙafa 100, sai ka faɗi buƙatunka a ciki. Ana so ka karanta ta har cikin zuciyarka, ka yadda da cewa Allah zai yi ma. Idan ka karanta ƙafa 100, sai ka karanta wannan huɗuba ƙafa ɗaya. Huɗubar ita ce za ka ce: Ya Allah, ina roƙonka da rahamarka da afuwarka, ina roƙonka ka hore min wannan bawa na wannan sura, Suratul Kausar, Malam Abdulkarim, ya so ni ya yi min hidima, ni ma Allah in ƙara son ka kuma in yi abu domin ka. Allah, ina roƙonka, ina tawassuli da sunayenka tsarkaka, ka yarje min, ka amince min, ka lamunce min haɗuwa da saduwa da wannan bawan a kan buƙatuna kaza wa kaza wa kaza, sai ka faɗi buƙatarka insha Allahu rabbi. Sannan ka ce kuma ka ƙara kama ƙafa da wannan malamai na Malam Abdulkarim. Malaman nasa Malam Abdulkarim su ne akwai Shardiku, za ka maimaita sunan shi sau biyu, Shardikun Shardikun, Mardikun Mardikun, biman kallama Musa takalliman ala jabalin ɗuri Sina, ɗuri Sinina, alwahan alwahan, al'ajala al'ajala, as-sa'ata as-sa'ata, barakallahu fika wa alaika. To za ka maimaita wannan a duk Suratul Kausar 100 in ka yi, za ka maimaita wannan. Idan ka maimaita, sai ka ƙara roƙon Allah buƙatunka da ƙara yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam salati akan Allah ya lamunce ma, ya sahale ma wannan bawa ya kasance mai hidima a gare ka insha Allahu rabbi. To wannan haka ake yi a kowace sallar farilla. Idan aka yi, to insha Allahu rabbi za a yi wannan ƙafa 1000. Za a karanta Suratul Kausar ƙafa 1000, amma duk 100 za a karanta wannan huɗuba ƙafa ɗaya insha Allahu rabbi. To da yardar Allah da amincewarsa, wasu suna iya saduwa da shi a kwana 3, wasu sai kwana 7. In Allah ya yarda, in dai ka tsarkake niyyarka kuma ka yarda da cewa Allah ne mai yi zai ma, da yardar Allah ba zato ba tsammani Allah zai sada ka da wannan bawa tsakanin bacci da farke, ko kuma a cikin bacci, ko kuma ka gan shi a fili a siffar wani mutum ya zo da wannan buƙata taka insha Allah. Amma mu sani, idan akan ababen da ya shafi duniya ne ko lahira, an fi ɗaukar al'amarin ran Alhamis ko ran Lahadi. Idan akan rashin lafiya ne ko wata musiba ko azal ko iftila'i ko hau, Allah ka tsare ka kare, ko wani ciwo, to ana yin shi ran Asabar ne ko ran Talata. Da wannan dai niyya insha Allah da kuma wannan huɗuba. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya shige mana gaba. Shi kuwa Malam Abdulkarimi, kowa ya danganta da sigar da yake ganin shi. Wani zai gan shi da siffar Balarabe, wani zai gan shi da siffar wani malamin shi ko wani yayan shi ko wani kakan shi ko wani babansa, ko zai iya zuwa dai da siffar da ya ga dama, a zahiri ko a baɗini. Amma asalin siffarsa ta gaskiya ita ce ya fi shige da raƙumi, ya fi shige da raƙumi, sai dai ɗan bambance-bambance.
Sannan mafiya duk inda aka gan shi za a gan shi ne tare da Alƙur'ani ko falle na Alƙur'ani da yake ɗauke da Suratul Kausar. Insha Allahu Rabbi komai ana yin shi cikin nutsuwa ne, kuma wannan sirri ga duk wanda Allah Ubangiji ya sa ya ci karo da shi ya ɗauka, to ya sani fa hadiyyarsa ya yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salati, kuma ya gode wa Allah, sannan ya subscribing, ya tura ‘'yan uwa da abokanan arziki. Insha Allahu Rabbi Allah ya biya buƙata, Allah ya biya mana buƙata baki ɗaya, Allah ya biya mana buƙata, Allah ya kare mana dukkan sharrin komai da kowa, Allah Ubangiji ya shiga lamarinmu ba don mu ba, ba don halinmu ba. Al'ummar musulmi, a sha ruwa lafiya, ma'assalam.